Rayuwar Abba Kyari tana cikin hatsari, lokaci ya yi da za a ba da belinsa. Ƙwararren lauya kuma ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama, Barista Kayode Ajalo, ya roƙi gwamnatin tarayya ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta kare rayuwar DCP Abba Kyari, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda mahara suka so su hallaka a harin gidan yarin Kuje. Ranar Talata da ta gabata ne Boko Haram suka ƙaddamar da harin ta'addanci a gidan yarin Kuje, kamar yadda ministan tsaro Bashir Magashi ya tabbatar bayan ya ziyarci gidan yarin washegari don ganewa idanunsa ɓarnar da aka yi. Ministan ya tabbatar da cewa babu wani ɗan ƙungiyar Boko Haram da ya saura a gidan yarin, duk sun tsere. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya shi ma daga bisani ya ziyarci gidan yarin, inda ya bayyana ɓacin ransa, ya ɗaura alhakin gazawa ga hukumomin leƙen asiri. Ya ce da sun yi abin da ya dace da an daƙile harin. Harin ya laƙume rayukan fursunoni mutum biyar, da yawansu sun samu munanan raunuka. Sannan bayanai sun tabbatar da guggun 'yan ta'addan da suka kawo harin sun yi nufin hallaka DCP Abba Kyari ne. Barista Kayode Ajolo, a cikin bayanan da ya yi da 'yan jarida ranar Alhamis a Abuja, ya bayyana cewa harin ya ƙara jefa rayuwar jarumin ɗan sandan DCP Abba Kyari cikin hatsari a lokacin da fursunoni masu yawa suka yi amfani da lokacin harin suka tsere, amma shi Abba Kyari yana ɗaya daga cikin 'yan gidan yarin ƙalilan da suka ƙi guduwa, duk da maharan sun karya dukkanin ƙofofin da ke gidan yarin domin fursunoni su tsere. Barista Ojolo ya ce ya cancanci a ba da belin DCP Abba Kyari, tun da dama zargin da ake masa laifi ne da ake iya ba da beli bisa dokar ƙasa, kuma gashi yana tsare a kurkuku tsawon watanni 5 ba tare da an ba da belinsa ba, duk da ya sadaukar da rayuwarsa ya bauta wa Najeriya da kyau. Kuma kowa ya san cewa Abba Kyari ba zai taɓa karya ƙa'idojin beli ba, domin ya nuna hakan a lokacin da aka yi harin gidan yarin Kuje, aka buɗe dukkan ƙofofi domin fursunoni su tsere. Don haka Abba Kyari bai cancanci ya ci gaba da zama a cikin waɗanda suke neman salwantar da rayuwarsa ba. Babu wani lokaci da Najeriya ta fi buƙatar Abba Kyari kamar a wannan lokacin. Ya yi jarumta da ba za su ƙirgu ba ga ƙasarsa ta hanyar kama dubbannin 'yan ta'adda waɗanda babu wani jami'in ɗan sanda a tarihin Najeriya da ya taɓa irin ƙoƙarinsa. Misali daga cikin ƙoƙarinsa shi ne ya kama 'yan ta'addan da suke tashin bama-bamai a jihar Borno da Yobe, da kama 'yan Boko Haram ɗin da suka yi garkuwa da 'yan matan Chibok, da kuɓutar da surukin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, magajin garin Daura, daga hannun masu garkuwa da shi. Abba Kyari ya kama manyan masu garkuwa da mutane irin su Evans, Bonfire, Wadume, Ability, Halti, Yellow da Collins Eze da kuma shauransu, da kuma kama manyan ɓarayin 'yan fashi da makami masu aikata kisan rai irin su Godo-Godo, Nagi, King Miracles, da kama 'yan ta'adda irin su Umar Abdulmalik, Abubakar Musa Abu Jamal, Abu Mustapha da shauransu. Sannan Abba Kyari ne ya kama manyan kwamandojin yaƙin ƙungiyar IPOB, ya karya ƙashin gadon bayan ƙungiyar. Magana ta gaskiya, kashi 60 cikin 100 na fursunonin da ke tsare a gidan yarin Kuje, DCP Abba Kyari ne ya yi sanadiyar zuwansu. Za ku iya fahimtar abin da hakan yake nufi a ce Abba Kyari ya ci gaba da zama a cikinsu, kamar yadda Barista Kayode Ajolo ya bayyana. Ƙwararren lauyan ya ƙara da cewa ya samu bayanan sirri daga majiya mai tushe a gidan yarin Kuje cewa a lokacin da aka ƙaddamar da harin, mutane biyu daga cikin kwamandojin yaƙin Boko Haram wanda suke zama waƙafi a gidan yarin Kuje sun taɓa yi wa rayuwar Abba Kyari barazana watanni 3 da suka gabata. To bayan sun kuɓuta a lokacin harin Kuje, sun jagoranci 'yan uwansu 'yan ta'adda da suka kawo harin zuwa sel ɗin da Abba Kyari yake kulle.
Da mutanensa suna ihu, suna ambaton sunan Abba Kyari, suna cewa sai sun kashe shi, suna ta harbi a saitin inda sel ɗin Abba Kyarin yake a kulle. Haka Allah ya kare shi, duk da sun jefa bama-bamai har guda biyu, amma babu koda guda da ya fashe. Inda a ce sun ci nasarar tarwatsa ƙofar sel ɗin da Abba Kyari yake da bom, to da yanzu ya shiga tarihi. Gidan yarin Kuje an gina shi ne domin ya ɗauki mutane 550 kacal, amma ana tsare da mutane sama da 1,000. Mafi yawan 'yan gidan riƙaƙƙun 'yan ta'adda ne masu aikata munanan laifuka, amma kun tsare mutumin da shi ne ya yi sanadin kama su a cikinsu, yana tashi a cikinsu kullum. Don haka ko dai kotu ta ba da belin Abba Kyari ko kuma a canza masa matsuguni mai kyau wanda gwamnati ta tanada domin a kare rayuwarsa daga salwanta. Na faɗi hakan ne tun ba yanzu ba, ba wai kawai ni a matsayina na lauyan Abba Kyari ba, ina faɗin haka ne a matsayina na ɗan ƙasa mai kishi kuma mai kare haƙƙin bil'adama, cewa babban barazana ne ga rayuwar Abba Kyari a ci gaba da tsare shi a gidan yarin Kuje tare da mafi yawan 'yan ta'addan da shi ne ya kama su, ya yi sanadin kai su gidan yarin Kuje inda ake tsare da shi yanzu, kamar yadda Barista Kayode Ajolo ya bayyana. Muna roƙon Allah ya kare mana rayuwar DCP Abba Kyari a duk inda yake. Amin.